Ba daɗewa ake ba ko minti kaɗan ne ko?
Eh, in kai muna minti 30, Allah ya taimake ka.
Ba zan yi 30 ba. Ni gaskiya dama ya ce min zan yi ɗan jawabi ne, to kuma gashi abin ya zama ba haka ba.
Eh, to ai jawabin shi kenan. Allah ya taimake ka, duk abin da ka riga ka yi wa'azi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ‘Yan uwana musulmi waɗanda suka taru wannan guri, ina yi muku sallama irin ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya bani wannan dama in zo wannan masallaci mai albarka mai tarihi don in yi sallah tare da 'yan uwana. Kuma sai gashi an sa ni zan yi aiki irin na almajirai, ni kuma ƙolo ne. To saboda haka a yi haƙuri da tuntuɓe-tuntuɓe da za a yi na ƙolo. Muna fata Ubangiji Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana lafiya. Ina so da farko in yi godiya ga mutanen da ke sallah a wannan masallaci da ma sauran gurare, saboda addu'a da ake ta yi mana kowane lokaci, kowace rana na Juma'a ana yi mana addu'a, saboda mu a ƙasan Birnin Gwari muna cikin wani mugun hali. Wannan hali kuma ya yi kusa fiye da shekara 20. Duk wani abu da kuka ji ana yi na satan mutane, kashe mutane, satan shanu, a nan Birnin Gwari aka fara, saboda muna da ƙaton daji. Allah taimake mu muka yaƙi da su, mu ba 'yan sanda da soja ba, mu mutanenmu muka kore su lokacin soja. Amma sai ya kasance bayan da aka shigo da wannan gwamnati irin na siyasa, sai abubuwa suka rikice. To muna godiya ƙwarai gare ku, Allah ya saka muku da alhairi. Wannan addu'a da kuke ta yi mana, muna godiya gare ku, Allah ya saka muku da alhairi. Muna godiya ga limamin wannan Juma'a da kwamiti na wannan masallaci da irin ƙoƙarin da suke ta yi aka yi ta gyaran wannan masallaci. Allah ya saka ma duk wanda ya sa kwaban shi da wanda ya sa ko ya yi zufa akan aikin nan, Allah ya saka mishi da alhairi, Allah ya saka da aljanna. To kamar yadda aka ji da farkon wannan jawabi nawa, na karanta wata sura, ƙaramar sura ce a cikin Alƙur'ani, tana daga cikin ƙananan surori a cikin Alƙur'ani, amma kuma kaman wato tsarin mulkin duniya ne a cikinta, domin ta ƙunshi abubuwan da suka sa duk mutumin da ya biyo abin da ke cikin wannan to ya ko tsira. Ita wannan sura, kamar da muka ji, tana kira gare mu cewa idan fa mu muka saki muka ƙibin abin da ke cikin wannan sura da kuma abin da ke cikin Alƙur'ani, to muna cikin hasara. Amma wane ne bai cikin hasaran nan? Shine wanda yake ya yi imani ga Allah ya kuma yi ayyuka na alhairi. To ba ta tsaya a nan ba, babban sharaɗi shine wata waso bil haqq wata waso bil sabar. Na sani da daman nan kowa ma ya san wannan sura. Na sani ba wani sabon abu nake faɗa ba.
Amma an ce a tunatas yana da amfani. Ina kira a gare mu, gwamnati tana yaƙi da cin rashawa da cin hanci, amma idan an tsaye da gaskiya za a yi wannan? Ba za a yi ba. In an tsaye da gaskiya, kowa yana gaskiya, to ba za a samu maganar cin hanci da cin rashawa ba. Domin abin da nake so mu gane, shi wannan cin hanci da rashawa ba fa wai ma'aikatan gwamnati ne kaɗai ke yi ba. A'a, shin ka kai ma bakanike motanka ya gyara, ya ce maka ai oil filter ne ya mutu ba, bai mutu ba? Shin menene idan direbanka ya zo ya ce mai ya ƙare, mai bai ƙare ba? Shin menene kuku idan kana da shi, kowa matanka ta ce gishiri ya ƙare, gishiri bai ƙare ba? Shin menene idan yaro ya zo ya ce maka, "Baba, an ce mu sai littafi," ba a ce sai littafin ba? Shin menene idan ka je kasuwa, ɗan kasuwa ya ce maka kuɗin abu kaza bayan ba kuɗin shi kenan ba? Shin menene idan ka je wajen tela ya maka ɗinki ya rage yadi? Wannan menene? Idan muka ci gaba za mu dinga a ganin ashe cewa ashe wannan magana na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma menene, ashe babban abu ne wanda ya kamata in an tsaye da gaskiya ba abin da zai sa waɗannan abubuwa su faru. Saboda haka ina kira gare mu, mu tsaye da gaskiya. Dukkan abin da za mu yi, mu tsaye da gaskiya. Allah yana tare da masu gaskiya. Na biyu, a cikin wannan sura sai aka ci wata sabi sabar, wato kuma tsakaninmu mu tabbatar da cewa muna yi kuma muna kira a yi haƙuri. To idan ba haƙuri, duk abin da ba haƙuri to ba shi da wani albarka. Zaman gida ne, zaman aiki ne, ko ina kake sai ka yi haƙuri, musamman irin wannan zamani namu wanda yake Allah kaɗai ya san irin abin da ya shirya mana. Amma dai duk wanda bai da haƙuri a wannan zamani to yana cikin wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka jama'a, yan uwana, abubuwan nan guda biyu su nake so dama in jawo hankalin. Duk na riga na sani, kamar yadda na faɗa, duk masallacin nan ba wanda bai san wannan suran ba, ba wanda ba a fassara mashi ita ba. Amma na sani idan aka yi aka tunatas abu ne mai amfani. A ƙarshe ina so in kira gare mu, waɗannan fitinu da muke ciki, mu ma da na faɗa, mutanen Birnin Gwari da kowane guri ma, satan mutane, garkuwa da mutane, kashe-kashe, abubuwa ga sunan iri-iri wanda sun damu ƙasanmu. To jama'a, ku sani fa Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya faɗa mana cewa ba zai fa ɗauke ma wasu mutane, wata al'umma wani jin daɗi ba sai in ita ce ta kau da jin daɗin. Wato kenan ko me yake faruwa gare mu, kar ma mu nemi mu ce mu sa ma gwamnati, mu sa ma kanmu. Ana abubuwa marasa kyau, abin da da can ba a san su ba ana yi yanzu. Abubuwan da ake jin tsoron su, ana jin labarinsu, yanzu sun zama jiki. Wai namiji na auren namiji, mace na auren mace, wa iyazu billah. Bayan sai da Ubangiji ya lalata, ya batar da wasu mutane saboda kawai wannan namiji na neman namiji. Mu ba mu jin tsoro, mutane wai har takama suke yi. Ya Allah, muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu. Abubuwan nan da muke ta yi suna nan da yawa, mu bari fa. In ba mu bari ba, ba za mu yi bacci ba. Kuma ba gwamnati ne ta saka mana wannan ba, mu muka saka ma kanmu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu nemi gafara gurin shi. Ina kira a gare mu, mu yi ta neman gafara, mu yi ta neman gafara kowane lokaci. In ka samu lokaci, kar a yi ta hira, a yi surutu, mu yi ta istighfari. Allah yana amsan tuba Ga wanda ya san cewa har ga Allah in ya abin da ya ce ya bari ba zai ƙara komawa ba. Ina fata muna roƙon Allah ya yi mu shugabanninmu jagora, su ji tsoron Allah, su yi mana adalci. Muna roƙon Allah ya sa malamanmu su jajirce, su rinƙa yi mana huɗuba, suna jawo hankulanmu, suna tuna mana lahira tafi nan duniya. Ina kira ga attajirai masu dukiya su ji tsoron Allah, su rinka amfani da abin da Allah ya ba su yadda ya ce. Ina kira gare mu duka, wanda duk Allah ya bashi ya rinka fidda zakka, a fidda zakka, domin fidda ta yana tsarkake komi ma. Mu so 'yan uwanmu, mu riƙe iyalinmu, mu yi musu tarbiyya. Abubuwa da suke faruwa yanzu yawanci saboda rashin tarbiyya ne. Mu yi ma 'ya'yanmu tarbiyya, mu so 'yan uwanmu, mu yi zumunci, mu yi tsoron Allah. Ina roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, kuma ya mana jagora. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana adalci, ya ƙara mana soyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan wuce maka da.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Mai martaba Sarkin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Jibirin Mai Gwari na biyu, kuma kamar yadda na gaya muku shek ne, yana ɗaya daga cikin malamai na sarakuna. Haka ma an ka kira mai martaba Sarkin Dutse, shi ma haka zai yi maka.